Haihuwarsu yayi. La yajurru ummuhu bisarurihi ila aljanna. Su ma ana ba uwayensu sakayya. Yace yaro wanda yake faɗowa lokacin haihuwar shi bai yi ba, zai kasance yana jan mahaifiyarsa da wannan cibiyar tasa da take ɗahe da mahaifiyarsa, zai ja ta zuwa a gidan aljanna. Amma da sharaɗi, iza tasabatuhu, idan an nemi wannan sakayya a wajen Allah Maɗaukakin sarki. Don haka ko da alal zube ya faɗo, to shi ma ba a yi losing ɗin shi ba, ba a yi hasarar shi ba. Idan an nemi sakayyar shi a wajen Allah Maɗaukakin sarki, wannan ɗan zai zamanto sanadin zuwa yanzu suna nuna mana cewa a matsayinka na musulmi, duk abin da ya same ka, ka maida sakayya a wajen Allah Maɗaukakin sarki. Rayuwarka tana hannun Allah Maɗaukakin sarki. Samunka da rashinka da murnarka da baƙin cikinka da lafiyarka da rashin lafiyarka duk suna hannun Allah Maɗaukakin sarki. Sannan kuma duk abin da Allah ya jarabto ka da shi, to ka san cewa ya jarabto ka ne domin ya yi, domin ya jinjina ka. Idan Allah Maɗaukakin sarki ya biya ma buƙatarka, abin da kake so shi kake samu, to an yi ma haka ne domin me? Domin a jarabce ka, a gani zaka gode wa Allah, zaka bi Allah, ko zaka yi mi, zaka yi alfahari, ko zaka yi girman kai. Haka ma idan Allah Maɗaukakin sarki ya jarabce ka da wata jarabawa, kana son abu baka same shi ba, kana son lafiya sai aka jarabce ka da rashin lafiya, kana son 'ya'ya sai aka jarabce ka da ka samu 'ya'ya su rasu, to ana so shi ma na a jarabci imaninka ne. Shin zaka koma wajen Allah Maɗaukakin sarki, ko kuma a'a zaka ci gaba da fushi da ƙaddarar Allah a kanka, ko zaka kamma camfi, ko zaka bi wasu bokaye, ko ka bi wasu mayagun malamai sanadin wata jaraba da ta faru a kanka? Don haka musulmi ana so duk abin da ya samu gare shi ya mai da shi a wajen Allah. Idan alkhairi ne ya same ka, ka gode wa Allah, sai wannan godiyar ta zamanto ma ta zanto ma ƙari akan alkhairi din. Haka ma idan jarabawa ce ta same ka, sai ka yi mi, sai ka yi haƙuri, ka nemi sakayya a wajen Allah Maɗaukakin sarki, sai wannan jarabawa ta zamanto ma sanadi na shiga a gidan aljanna. Sai babi na gaba wanda yake cewa fadlul hamdi ala ta'am, falalal yin hamdala a wajen cin abinci. Ana so matsayinka na Allah, a matsayinka na bawa, duk ni'ima wadda ta same ka sai ya kasance kana godiya wa Allah Maɗaukakin sarki. To a lokacin da bawa ya ci abinci, ya gama cin abincinsa, yana da kyau ya san cewa wannan wata falala ce wadda Allah ya yi mishi, to yana da kyau ya gode ma Allah akan wannan falalar da ya samu. Shine yake cewa alhamdu, falala ta farko, alhamdu ala ta'am wa sharab yurda ankal wahhab. Idan ya kasance kana yin hamdala a wajen cin abinci da wajen shan abin sha, Allah Maɗaukakin sarki yana yarda zuwa gare ka. Da haka duk wanda yake yawan godewa Allah Maɗaukakin sarki akan ni'imarsa yayi masa, to zai zamanto wannan godiyar za ta zamanto ƙari akan ni'imar da Allah Maɗaukakin sarki yayi akan bawa. Ko kuma a'a, Allah Maɗaukakin sarki yana yardan ma bawa a lokacin da ya kasance yana godiya akan ni'ima wadda yayi masa, kowace irin ni'ima ce. Allah Maɗaukakin sarki a cikin Alƙur'ani yake ce muna: la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lashadid. Ku musulmai ko 'yan adam, idan kuka gode wa Allah akan ni'imomin da Allah ya muku, to Allah Maɗaukin sarki zai ƙara muku ni'imomi akan ni'imomi. Amma idan kuka yi butulci, Allah Maɗaukakin sarki ya yi muku ni'ima, kuka zo kuka ɓoye wannan ni'ima ɗin, kuka ƙi bayyanar da ita, kuka ƙi gode masa, to Allah Maɗaukakin sarki sai ya yi mi, sai ya damƙe wannan ni'imar zuwa gare ku. Don haka ba wayo ba ne Allah ya maka ni'ima sai ka zo kana ɓoye wannan ni'ima ɗin. Allah ya ma wadata, kana ɓoye wadatar. Wani yana ganin cewa shi ba zai nuna yana cikin wadata ba, saboda idan ya nuna ya samu, ai mutane za su kama zuwa wajen shi suna cewa ya taimaka musu ko ai kaza ko ai kaza. Sanadin haka sai kaga sai ya ɓoye wannan ni'ima ɗin. To wannan wanda yake yin haka yana zaluntar kanshi ne, yana tauye ma kanshi ni'imar Allah ne akan shi. Idan Allah ya baka ni'ima ta farko, to ana so aka ga a yadda ka sarrafar da wannan ni'ima ɗin. Daga nan sai a ƙaro ma ta biyu, aka yadda ka sarrafar da ita sai a ƙaro ma ta uku.
Amma idan an baka ni'ima ta farko sai ka zamanto mai matsolo, mai mako, mai rowa, mai ɓoye ni'imar Allah, kaga za a je mataki na biyu, Allah ba zai ji mataki na biyu zuwa gare ka ba. Don haka ana so bawa ya kasance yana bayyanar da ni'imar Allah a kan shi. Idan ya kasance kana da ni'ima, ka wadatar da kanka. Idan kana da ni'ima, ka wadatar da iyalinka. Idan kana da ni'ima, ka wadatar da waɗanda suke kusa gare ka. Wannan yana daga cikin godewa ni'imar Allah. To nan shine yake cewa ma damar bawa yana gode ma Allah akan ni'imomin da ya yi masa, to Allah maɗaukin sarki yana yarda akan wannan bawa ɗin, yana son bawa akan wannan aiki da yake yi. Yake cewa rawa Muslim, Muslim ya ruwaito wannan hadisin an Anas bin Malik qala, an karɓo daga Anas dan Malik ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, inna Allah la yarda anil abd, haƙiƙa Allah maɗaukakin sarki yana yarda akan bawa. Allah yana son aikin da bawa yake yi, an ya akulal akla, an ya akulal aklata fayahmadahu alaiha. Allah maɗaukakin sarki ya ci wani abinci, ko da akla guda ce, ko da loma guda ce Allah ya hore ma, ka ci wannan loma ɗin, ka gode wa Allah akan wannan lomar da ka ci, Allah yana godiya akan wannan. Ya kawo shi nan akla, kowane irin abu Allah ya hore ma ka ci, ka ce alhamdulillah. Allah ya sa ka je wajen nema ka samu garin kwaki, ka ɗata wannan garin kwakin ka ci loma ɗaya, loma biyu, alhamdulillah. Wannan garin da ka samu ka ci, wani yana can yana neman garin bai samu ba, amma kai gashi ka je ka samu. Ka je wani wajen nema ka samu me abin da kamzo, ka ci wannan kamzon ka ƙoshi, ko loma ɗaya ko loma biyu, ka ce alhamdulillah. Ka je ka samu shinkafa ka ci, ka ce alhamdulillah. Ka je ka samu nama ka ci, ka ce alhamdulillah. Idan ka yi wannan, to ka gode ma Allah. Kuma a gobe idan ka koma, sai Allah ya dubi zuciyarka, ya dubi hamdalarka, sai ya me? Sai ya ƙaro maka. Duk wanda baya gode ma abu kaɗan, to ko an bashi mai yawa ba zai gode ba. Haka manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda aka ba ni'ima ƙarama, ni'ima ta farko yaki godewa akan wannan ni'ima, to ko an bashi ni'ima ta sama, wannan ma ba zai mi ba, ba zai gode ma Allah maɗaukin sarki ba. Saboda ita ni'ima mataki mataki ce, wadata hawa hawa ne. Duk abin da kake so a duniya akwai wanda yake yana saman ka akan wannan abun. Sannan kuma duk yadda kake ganin kake akan duniya, akwai wanda yake kasan ka akan wannan hali din. To kaga idan kana gode ma Allah akan matakin da kake akai, sanadin wannan godiyar sai Allah ya mai, sai ya ƙara ɗaga darajarka, ya ƙara ƙara ma ni'imar da kake akai. Amma idan koyo shi kana dubin Allah bai wadata ka ba, Allah bai yi ma ni'ima ba, ai ga wani can yana sama gare ka, ai ga wani can yana da kaza, ga wani can ya mallaki kaza, to koyo shi wannan ganin ba zai sa ka gode wa Allah madaukakin sarki ba. Manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa unzuru ila man huwa asfala minkum, ko in za ka yi dubi, ka yi dubi ga wanda yake ƙasa gare ka. In kana ganin kanka yana ciwo, baka da lafiya, to dubi wani yana can ba kan shi ne yake ciwo, wani ma kilan kwance yake warwas, baya iya juyawa, ko zaune baya iya tashi, sai an tayar da shi, sai an kwantar da shi. Idan kana ganin cewa a kai ga ka baka da komai, baka da nama, sai ka duba ga wani can Allah bai mishi hankali ba, Allah ya yi shi mahaukaci. Kaga wannan ni'imar hankalin da aka yi ma ni'ima ce. Haka dai zaka ta auna cewa in kana ganin kana akan wannan hali na rayuwa, to sai ka dubi kuma ga wani can a ƙasa gare ka. Duk lokacin da ka dubi wani yana bayan ka, kaga zaka mi, zaka gode wa Allah, lalle Allah ka yi min ni'ima akan wannan hali da nake akai. To amma idan ka zamanto baka dubin na bayan ka, ko shi kana dibin na sama gare ka, to kwata kwata ba za ka zamanto mai godiya wa Allah madaukakin sarki ba. To don haka wannan hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah yana yardan ma bawa, ya kasance bawa idan ya ci loma ɗaya ko loma biyu ko ya ci wani abinci, fa yahmadahu alaiha, sai ya gode wa Allah akan wannan abincin da ya ci. Godiyan nan tana farawa ne daga mi? Daga baki, ka ce alhamdulillah. Wannan alhamdulillah kawai ta isa, godiya ta tabbata ga Allah.
Idan akwai dama zaka ce alhamdulillahi allazi at'amani, godiya ta tabbata ga Allah wanda ya ciyar da ni wannan abincin, min gairi haulin minni wala quwwa, ba da wata dubara daga wajena ba ko wani ƙarfi ni samu wannan abinci, haka ne kawai Allah ya bani wannan kyautar abinci ni ci shi. Shine ke cewa aw yashraba shurbata, ko kuma ya samu abin sha ya sha, fa yahmadahu alaiha, har yau sai ya zo ya gode wa Allah akan wannan shan abin shan da ya sha. Don haka idan ka ci abinci sai ka gode wa Allah, idan ka sha abin sha shi ma ana so ka gode ma Allah akan wannan shan abin shan da ka yi, saboda duka wa'annan ci da sha da kuke gani ibadodi ne wa'anda yake idan ka yi su yadda Allah Maɗaukakin sarki ya suke so a sha yake so a ci, za ka samu lada akan wannan. Wata rana manzo sallallahu alaihi wasallam ya ga wani yaro ya zo an ba shi abinci. Wannan yaron da zai ci abinci kawai bai zo ya bi adab, bai bi ladubban da ya kamata ya ci abinci ba. Sai manzo sallallahu alaihi wasallam yake ce wannan yaro, ya gulam, ya kai yaro, samillah, ka ambaci Allah. Don haka a lokacin da za a ci abinci daga farko ana so mutum ya ce bismillah. Sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ma wannan yaro ladabi na biyu, wakul biyaminik, ka ci abinci da hannunka na dama. Don haka ana so mu kasance muna monitoring, muna dubin yadda yaranmu suke cin abinci. Idan yaro zai ci abinci da hannun hagu, sai a jaye wannan hagun nashi, sai a yi sai a ci ya ci da hannun dama. Sannan kuma manzo sallallahu alaihi wasallam ya bashi ladabi na uku, yake cewa wakul mimma yalik. Dan haka haka ma idan ka ci abinci ko idan ka zo can cin abinci, ana so ka ci gaba gare ka. Idan kuna ku huɗu, kowa yana nashi ɓangare inda yake cin abinci, to ana son kowa ya ɗibi abinci daga gabansa. Baya daga cikin ladabi na cin abinci, muna cin abinci tare ya zamanto zan ɗebo gaban wannan, in ɗebo gaban wancan, in ɗebo na a'a. Abinda shari'a take so kowa ya ci gaba gare shi. To kaga wa'annan ladabba ne wa'anda yake sun keɓanci cin abinci. Daga cikin ladubba, yana da kyau idan za a ci abinci a wanke hannu. Yana daga cikin ladubba, komi kyawun hannunka, komi abin nan hasken shi, komi abin gaɗin shi, idan za ka ci abinci to ya kasance za ka yi me, za ka wanke hannunka kamin ka fara cin abinci. Yana daga cikin ladubban cin abinci ya kasance idan mutum zai ci abinci kada ya cika cikin shi tankyam. Ya kasance mutum zai iya raba cikin shi kashi uku, ya zamanto kashi ɗaya ka ci abinci da shi, kashi na biyu ka sha abin sha da shi, kashi na uku ka raga shi domin kai sheɗa. Wannan shine abin da manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan ka zo cin abinci ka raba cikin ka kashi uku. Ba daidai ba ne mutum zai ci abinci ya ci zai cika cikin shi daga farko har zuwa ƙarshe. Ruwa ma idan ka so ka sha su ba wurin sawa. To idan ka yi wannan ba kai daidai ba. Don haka ana so a lokacin da bawa ya ci abinci ya gama, wannan abincin ba zai tafi ga banza ba, sai ka yi ambaton Allah, sai ka karanta Alƙur'ani, sai ka yi sallah. To kaga a lokacin da ka cika cikin ka tankyam, ba wani wurin abun nan, ba wani kuzari, daga nan sai hamma, sai miƙa, sai bacci. To kaga kuma duk lokacin da ka ci abinci ba kai wani aiki ba, wannan abincin bai lalace ba, ka ce ka kwanta, to zaka ja ma jikinka illa, zaka ja ma lafiyarka wani abun ga. Don haka addinin musulunci na tattare da kula da lahiyarmu, yana tattare da kula da tsaftarmu. Don haka ka auna ka gani, duk lokacin da ka zo wajen cin abinci ba kai zari ba, to zaka ji lafiya kalau kake, zaka ji komi kana iya kai. To don haka yana daga cikin abin da musulmi kamata ya sani, bayan ka gama cin abinci ana so wannan abincin kada ya je a banza. Manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa azibu da amakum bi zikrillah. A lokacin da ka ci abinci ka koshi, wannan abincin ka narkar da shi da ambaton Allah. Kada ya kasance kana cin abincin Allah kawai sai ka caga kuwa, ka tafi kai ƙwallo, kaga kayi ba daidai ba. Abin da ake so lokacin da ka ci ka koshi ka tuna cewa Allah ne ma wannan ni'ima. To yanzu tunda Allah ya ma ni'ima, mi zaka yi? Ka saka ma Allah, ka gode wa Allah, sai ka kama subhanallah walhamdulillah wallahu akbar wala ilaha illallah, ko ka ɗauko Qur'ani ka karanta, ko ka ɗauko ka tashi kai na filfili. Lokacin da kai wannan kaga kayi mi, ka bi ni'imar Allah da mi da gode masa ko. To yana daga cikin godewa Allah madaukakin sarki ya kasance a lokacin da ka ci abinci ka gama, sai ka bijiro da wasu ayyuka waɗanda za su zamanto godiya wa Allah madaukakin sarki. Sai wannan yake cewa Wa sifatul hamd, sifar yadda za a gode ma Allah bayan an gama cin abinci. Yake cewa rawal Bukhari, Bukhari ya ruwaito wannan hadisin an Abi Umamata, an karɓo daga Abi Umama, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, haƙiƙa annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, kana idza faraga min ta'amihi, manzo ya kasance idan ya gama cin abincinsa, wa qala marratan, a wani lokaci Umama yayi abin nan, yayi shakku cewa wani lokaci idza rafa'a ma'idatahu, idan manzo ya tashi daga wajen cin abincinsa. A Larabci idan an ce ma'ida, kamar tebur wanda za a aza abinci a ci abinci a kai, ko kuma ko ba tebur ba, duk wani kyalle da za a shimfiɗa a aza abinci a ci, wannan a Larabci ana kiran shi ma'idatan. To shine yake cewa idan manzo ya tashi daga wurin da yake cin abinci, ƙala, zai ce alhamdulillahi alladhi kafana wa arwana gaira mukaffin wala makfur. Wannan kalmar ita ce manzo sallallahu alaihi wasallam yake faɗi: alhamdulillahi alladhi kafana wa arwana gaira makfiyin wala makfur. Cewa alhamdulillahi allazi kafana, Allah a godiya ta tabbata ga Allah wanda ya isar da mu, wanda kafana, wanda ya saman muna wannan abin da muka ci har muka samu isuwa, muka samu wadatuwa akan shi. Saboda duk lokacin da mutum yake yana jin yunwa, babu abin da yake buƙata wannan lokaci wanda ya himi, wanda ya abincin da zai ci ko. To lokacin da ka ci, to sai ka iske ka samu wadatuwa, ka samu isuwa, saboda a wannan lokacin abinci ne kake buƙata, sai kuma gashi ka same shi. Kaga da zaran ka ci ka koshi, to zaka ji komai ya dawo daidai. To a wannan lokaci sai ka gode ma Allah. Wa arwana, sannan kuma ya ƙosar da mu, ya kasance ka samu abincin da ka ci, sannan kuma wannan abincin ya zamanto ma isasshe, ya gamsar da kai. Shine ke cewa gaira makfiyin, ba mu kasance masu biyan Allah ba dangane da wannan abincin da ya bamu. Ni'imar da Allah ya ma ta samun abinci, ai ba wani aiki ba ne ka ba Allah balle ka ce Allah sallama ka ne yayi. A'a, ba wani abu kake da shi ba wanda zaka biyan Allah dangane da wannan ni'imar da yayi ma ta samun abincin da ka ci. Wala makfurin, sannan ce kuma ba za mu yi ma Allah butulci ba dangane da wannan abincin da muka samu, ya kasance mun ci abinci sai mu je mu saba ma Allah. A'a, ba za mu yi wannan butulcin ba, saboda idan ka ci yanzu kai wa Allah butulci, kuma akwai 'yan anjima, akwai gobe, akwai jibi, akwai kaza. Don haka duk da kake ganin ka samu wadata yanzu, to har yanzu kana nan a cikin buƙatuwa zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Wa qala marratan, shine ce wani lokaci kuma manzo yake cewa alhamdulillahi rabbana, godiya ta tabbata ga Allah Ubangijinmu, gaira makfiyin, ba mu kasance masu isan ma Allah ba, ba mu kasance masu biyan Allah akan ni'imar da yayi muna ba, wala muwadda'in, ba mu kasance kuma masu bayi bayiwa, ba mu kasance masu bankwana da Allah ba. Don haka ko kaga ka samu abincin da ka ci yanzu, to ba buƙatar ka ta riga ta yanke daga Allah Maɗaukakin sarki ba. Akwai wata buƙata wadda za ta biyo baya, akwai abincin dare, akwai na sahi, akwai na rana. Don haka kada ya kasance a lokacin da bawa yake fafatuka ya samu abin da zai ci, da ya ga ya ci ya ƙoshi, to shikenan sai ce to yanzu kan Allah ka riga ka biya min buƙata ta, ba wani buƙata daga baya. Shine ke cewa wala muwadda'in, ba mu kasance masu nisantar Allah ba, ba mu kasance masu yin bankwana ga ni'imar Allah ba, wala mustagna rabbana, kuma ba mu kasance masu wadatuwa dangane da Ubangijinmu ba. Don haka ko da kana da abincin yau, kana da na gobe, kana da na jibi, kana da na gata, kana da na shekara guda, to har yanzu dai akwai wasu bukatoci waɗanda kake da su zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Don haka ba wani bawa ɗaya wanda zai ce a'a, ni na wadatu ga Allah, bani da wata buƙata zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Allah Maɗaukakin sarki a cikin Alkur'ani yake cewa ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ilallah, ya ku mutane, ku san cewa ku fuqara'u ne, ku mabukata ne zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Don haka ba wani bawa ɗaya wanda zai bugun ƙirjin shi ya ce ni yau ban buƙatar komi ga Allah, na riga na samu komai.
Don haka duk yadda kake gani a rayuwa ka kai matsayinka ya kai, ni'imarka ta kai, akwai wani abu da kake so a wajen Allah Maɗaukakin Sarki. Don haka a cikin wa'annan lafuzza da zaka yi bayan ka gama cin abinci, kana nuna ma Allah Maɗaukakin Sarki koyaushe kana da buƙatuwa zuwa gare shi. Idan Allah ya baka abinci da zaka ci, to kana da buƙatar ya baka lafiya. Idan Allah ya baka lafiya, kana buƙatar ya baka kaza, ya baka zaman lafiya, ya baka natsuwa, ya baka kwanciyar hankali. Ga ni'imomi nan na Allah daban-daban. To shine nan yake cewa ladabi na biyu ko kuma sifa ta biyu, adamu tarkil luqmatil saqita lishaitan li'annahu qad takunu fiha albarka. Yana daga cikin ladubba wayanda ake son a samu ko abi a wajen cin abinci, adamu tarkil luqmatus saqita, rashin barin loma wadda ta faɗi ga shedan. Idan kana cin abinci ka fara ɗebo loma ɗaya, loma biyu, loma uku, sai ta faɗi, to a shari'a ga ladabi na cin abinci ba a son wannan loma ka hita batunta. Ana so ka ɗauko ta, ka kakkaɓe mata ƙasa, ka ci wannan loma ɗin, saboda baka sani ba wannan lomar ita ce albarka abincin take tattare da ita. Idan ka bar ta ƙasa, ka ga cewa ƙauyenci ne ko a'a dai kaza ne ko kaza ne, to wannan loma albarkar tana nan a wajenta. Kaga wannan abincin da ka ci duka ka ci tattakan banza ne, ga albarkar can ka bar ta ƙasa. To don haka yana daga cikin ladabi na cin abinci, idan kana cin abinci loma ka ɗauko ta domin ka sa ta a cikin baki sai ta faɗi, sai ka ɗauko wannan lomar ka kakkaɓe wannan ƙasar, ka kakkaɓe, sai ka ci abinka. Ko da ita ce take tattare da albarka, kaga ba kai mi ba, ba kai missing ba, ba kai losing ɗin albarka abincinka ba. An fahimci wannan karatun ko? Don haka ba tara abincin ba ne an muhimmi, albarka wadda ake so a samu a wajen abinci ɗin. To nan shine yake cewa li'annahu qad takunu fiha albaraka, tana yiwa wannan lomar da ta faɗi ƙasa albarka tana can a cikinta. Rawa Muslim, Muslim ya ruwaito wannan hadisin, an Jabirin ƙala, an karɓo daga Jabir ya ce, ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, iza waqa'at luqmatu ahadikum, idan lomar ɗayanku ta faɗi, falyakhuzha, ya kamo wannan loma ɗin, ya ɗauko ta, falyamit ma kana biha min adha, sai ya kakkaɓe abin da yake tattare da wannan loma na ƙazanta ko na ƙasa. Idan ya kasance lomar ta samo wani ƙasa ta taɓe ta ko wani abu na haki ko kaza dai ko menene, sai ka kakkaɓe wannan loma ɗin. Wal ya'kulha, manzo sallallahu alaihi wasallam ce sai ya ci wannan lomar tasa. Wala yada ahali shaitan, kada ya barta a hannun shaiɗan. Wala yamsah yadahu bil mindil, sannan kuma idan mutum ya gama cin abinci kada ya shafe hannunsa da kyalle. Kada ya ci ya zamanto mutum ya gama cin abinci da hannunsa, madadin ya suɗe wa'annan horutan nasa sai kasance a ba zai suɗe ba, zai sa kyalle hankicin ya shafe ko ya sa toilet paper ko abin da ya kama da haka ya shahe wayannan hannayen nasa. To idan ka shafe hannunka da kyalle kamin ka suɗe, tana yiwa wanda yake ɗahe ga hannunka a nan ne albarka take. Kaga ka riga ka shahe albarkat, baka yi mi ba, baka same ta ba. Shine ke cewa hatta yal'aqa asabi'ahu, har sai ya suɗe faruttansa. Kun ga wayannan duka karantarwa ce ta addinin musulunci, ba maganar ka ce akwai ƙauyanci a wajen suɗe farutta ba, ko kuma a'a wani ma kwata-kwata a rayuwar shi zaka ga cewa zai ce a'a shi baya cin abinci ma da hannun shi, sai dai ya ci da koshiya ko ya ci da wani abu wanda ya kama da haka. To kaga duk abin da zai sa ka samu daidai, to ana so kai mi kai kwaɗayi ka bi wannan hanya domin kai mi ka ribatu da ribar da za a samu a kwaikwayon tafiyar manzo sallallahu alaihi wasallam. Da haka ana yake cewa idan ɗayan ku ya gama cin abinci, to bai zamanto daga cikin ladabi ba yayi mi ya shahe hannun shi da kyalle ko da wani abun wanke hannu, face sai ya yi mi sai ya suɗe wa'annan farutan nasa. Shine ke cewa fa innahu la yadri, saboda shi mutum bai sani ba, fi ayyi ta'amihi albarka, a abincin nan nasa a cikin wane abinci ne albarka take.
Don haka abincin da yake ɗahe a yatsunka, a cikin shi ne albarka take, ko kuma a'a, a cikin abincin da ya faɗi, a cikin shi ne albarka take. Sai abu na uku, ladabi na uku daga cikin ladubban da ake so musulmi su bi a wajen cin abinci, yake cewa adamul akali min wasti sahfa ibtiga'an lil baraka, rashin cin abinci a tsakiyar abinci ko a tsakiyar kwanon da aka sa abinci don neman albarka. Kada ya kasance matsayinka na musulmi an kawo ma abinci, za ka fara cin abincin nan, kawai sai ka samu tsakiyar abincin, ka ɗebo abincin, ka fara cin abinci daga tsakiya. Idan ka yi wannan, to ka yi mi? Ka gusar da albarka abincin kwata-kwata. A lokacin da aka kawo abinci, albarka tana sauka ne a tsakiyar abinci. Don haka ba a buƙatar a fara cinka ko a fara cin ku kawai ku zo ku cinye tsakiya. Ko da nan nama yake fa, ka san akwai wanda shi da zaran ya ga akwai albarka sama sai ya ɗauka naman ne a albarka. A ba nama albarka ba, shine albarkar abin gaba. Kowa ya ɗibu gaban shi har lokacin da aka kai inda za a kai inda aka kai. To don haka akwai kuskure, akwai lehi a matsayinka na musulmi ka zo wajen cin abinci kawai ka fara cin abincin nan a tsakiya. Shine suke da yake ce saboda mi? Saboda ita albarka abinci tana mi? Tana saukowa ne a tsakiyar shi. Yake cewa rawar Tirmizi, Tirmizi ya ruwaito wannan hadisin, wa qala hasanun sahihun, ya ce wannan hadisi mai kyau ne, ingantacce. An ibn Abbasin, an karɓo daga ɗan Abbas, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, haƙiƙa annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, albarakatu tanzilu wasta ta'am, albarka tana sauka a tsakiyar abinci. Albarkar abinci tana sauka ne a tsakiyar shi. Fakulu min hafatai, don haka idan za ku ci abinci, ku ci abinci ta gefensa, kowa ya ci abinci ta gaban shi. Idan ma kai ɗaya ne za ka ci abincin nan, to ka fara cin abinci ta gabanka, bakin inda ka ƙoshi ka tsaya nan, ya kasance ka tsaya daga nan. Wala ta'kulu min wasatihi, kada ku ci abinci ta tsakiyar shi. Kada ya kasance da kawo muku abinci kawai za a zo a cire tsakiyar. To da an yi haka nan an samu matsala, an cire albarkar da sauri. To kun ga wannan duka addinin mu ne na musulunci, yana koya mana yadda za mu ci abinci, yana koya mana yadda za mu sha abin sha. Don haka idan ka bi addininka, ka bi karantarwar addininka, ba abin da face addini ya yi magana a kan shi. Haka Allah Maɗaukakin sarki yake cewa ma faratna fil kitabi min shay, ba wani abu ɗaya wanda muka zamanto face mun yi magana shi a cikin Alkur'ani. Ba abin da Alkur'ani bai yi magana akan shi ba. In har baka fahimci abin nan ba, to baka fahimce shi ba ne. Idan ka zo a cikin Alkur'ani baka gane shi ba, to idan ka zo a cikin sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam, a cikin hadisi, zaka gan shi. Idan ka zo ka dibi sunna baka gan shi ba, idan ka duba a cikin furu'a, a cikin fuqaha, a cikin fiqhu, zaka samu wannan. Idan ma baka same shi ba a cikin fiqhu, a cikin littafan furu'a, to idan ka zo a jamhur, idan ka zo a abun nan, a ƙiyas na malamai na addinin musulunci, inda musulunci ya tabbatar musu da cewa su malamai ne, akwai me? Akwai fahimtar da za su aza matsayi akan addinin musulunci. Don haka ba abin da aka bar shi haka kara zube, ka ce za ka yi shi ne kawai kamar yadda ka ga dama, za ka yi shi ne kamar yadda kake so, za ka yi shi ne kamar yadda ka ga mutane suna yi. A'a, duk abin da ka sani za ka yi a rayuwa, ka je ka tambayi masana. Idan kai baka da sani akan shi, to Allah Maɗaukakin sarki ke cewa fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Idan har baka san abin da zaka yi ba, idan baka san yadda zaka yi aiki ba, to ka je ka nemi ma'abuta sani. Ma'abuta sani ga sunan. Ka je kawai ka iske malami, ka ce, "Malam, ina buƙatar fatawa akan matsala kaza, ko ga abin da yake a kaina." Sai ya baka fatawa. A lokacin da ya baka fatawa akan ilimi, idan ka je kai wannan aiki, ka riga ka yi aiki akan ilimi. Amma ya kasance matsayinka na musulmi baka san addininka ba, baka san rayuwarka ba, baka san mu'amalarka ba, har abin da yake kwaro mu a yanzu, wani musulmi yana ganin akwai ma abin da musulunci bai magana akan shi ba. Ni ina kasuwanci, ina matsayina dan kasuwa, sai ina dubin kasuwanci na bai da alaka da musulunci.
Don haka idan ma an zo an yi magana gaskiya, sai ka ji wani ɗan kasuwa ce ma ai ba maganar musulunci ce, ba maganar gaskiya a cikin kasuwanci. To kaga idan ka ɗauki wannan fahimtar, baka san musuluncinka ba. Kasuwancinka addininka ne. A cikin kasuwancinka zaka shiga aljanna, kuma a cikin kasuwancinka zaka shiga wuta. Haka idan kai ma'aikacin gwamnati ne, an ɗauke ka aiki, an baka amana, an baka ofis. Wannan ofis da aka baka, an baka makullin aljanna, an baka makullin wuta. A cikin ofis ɗinka za ka yi aikin da za ka shiga wuta direct. A cikin ofis ɗinka za ka yi aikin da za ka shiga gidan aljanna. Don haka kowane hanya kake a kai, rayuwarka gaba ɗaya akwai addinin musulunci a cikinta. Shi al-islam minhajul hayat. Musulunci da kuka gani tsari ne na rayuwa. Akwai shi a cikin kasuwa, akwai shi a cikin mu'amala, akwai shi a cikin ibada, akwai shi a cikin ci, akwai shi a cikin sha, akwai shi a cikin mu'amalarka da iyalinka, gidanka, yadda zaka tarbiyyantar da iyalinka, da yadda zaka mu'amala da su. Idan baka yi ta ba yadda musulunci ya ce akan iyalinka, kawai sai ka shiga wuta. Wa'annan ɗiyanka da Allah ya baka, akan haƙoƙansu wa'inda baka tsaya ka tsare su ba, baka ba su tarbiyya ba, baka kula akan yadda za su gudanar da rayuwarsu ba, sai Allah ya sa ka wuta. Da haka babu abin da addinin musulunci bai yi magana akan shi ba, sai dai kawai idan kai ne ko ni ne abban fahimci wannan ba. To kuma idan baka fahimta ba, baka sani ba, an baka dama sai ka je ka tambayi malamai domin su aza ka akan hanya, su fahimtar da kai abin da baka fahimta ba. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya ba mu ikon fahimta addinin mu baki ɗaya. Sai wannan babu yake cewa fadlu tasmiyati ala ta'am, falala wadda cewa bismillahi take da shi a lokacin da za a ci abinci. Kun ga wancan babin da muka kare yana ba mu magana ne akan falalar yin godewa Allah bayan an gama cin abinci. To don haka idan za ka fara cin abinci daga farko, ana so ka ce bismillahi. Idan kuma ka gama cin abinci din na a ƙarshe, ana so ka ce alhamdulillah, godiya ta tabbatar ma Allah. Shine ke cewa falala ta farko, tarku tasmiyati ala ta'am sababun min asbabi naza'il baraka. Rashin cewa bismillahi akan abinci wani sababi ne daga cikin sabubban da suke sa a cire albarka daga cikin wannan abinci din. Don haka idan ba a bismillah a lokacin da za a fara cin abinci, to wannan rashin bismillah din yana sa albarkar da take tattare da abincin nan sai Allah ya cire ta. Don haka idan muna son albarka ta sabka a cikin abinci, to mu ce bismillah. To na. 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 To shine idan mutum yana tambaya, mutum ko da ya zo kilan ya kai 100 ba da yunwa ta koro shi, bai tsaya magana cewa bismillah ba, sai da hankalin shi ya fara kawo kan shi sai tuna bai ce bismillah ba. Akwai hadisin na manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan ka mance ka ce bismillah a farkon cin abinci, to ka ce bismillah a tsakiya. Idan ma a ƙarshe ne ma ka tuna, ma a loma ƙarshe ka tuna lokacin da zaka sa ta a baki, sai ka ce bismillah. Wata rana wani mutum ya zo a uzurce, ɗari ba ɗaya yana jin yunwa, sai kawai ya kama cin abincin shi bai ce bismillah ba. Sai a loma ƙarshe sai ya tuna ya ce bismillah. Yana cewa bismillah sai manzo ga gashi ɗan can a gefe yana amaye abincin da ya ci tare da shi a farko. Lokacin da bai ce bismillah nan ba, duk sanda ya kaɗa shi ma shi ɗin sai ya kaɗa, saboda an ba shi hanyar ya ci. Amma a lokacin da ka zo ka ce bismillah, to ka kange ma shi ɗan hanya, baya da dama a cikin wannan abincin naka. Don haka kaga saboda ko ce shi ɗan bai ci, kaga abincin zai yi me? Zai yi albarka. Don haka wannan yana da kyau mu koya ma 'ya'yanmu. Idan muna son buhu ya daɗe bai ƙare ba, ka ce ma yaro da zaka fara ka ce bismillah. Amma kaga wayan ga ɗan namu ɗan polio ba su cewa bismillah. Yaro bakin shi sai ya canye ya ce bai koshi ba, a ƙaro, a yi ta ƙaruwa. Amma kaga saboda mi babu bismillah. To don haka a koya ma yara, a koya ma uwaye, idan ana cewa bismillahi to albarka za ta yawaita, abinci zai ƙaru. To nan shine yake cewa ma damar ana cin abinci ba a cewa bismillahi, to lalle albarka wannan abincin tana tafiyarta. Allah maɗaukin sarki yana cire wannan albarka ne. Rawar Tirmizi, Tirmizi ya rawaito wannan hadisin, wa qala hasanun sahihun, ya ce wannan hadisin mai kyau ne kuma hadisi ne ingantacce.
An Aisha ta qalat, an karbo daga Aisha matan manzo tsira da amincin Allah subbata a gare ta, ta ce kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, annabi tsira da amincin Allah subbata a gare shi ya kasance ya akulu ta'aman fi sittatin min ashabihi, yana cin abinci a cikin wasu mutane su shidda daga cikin sahabbansa. Manzo sallallahu alaihi wasallam baya da girman kai. Idan ya zo a majalisinsa, a wajen cin abincinsa, yana cin abinci ne tare da sahabbansa. Har yana daga cikin siffan manzo sallallahu alaihi wasallam, idan bako ya zo ya tunkaro majalisarsa, ba zai iya gane shi ba ta wata hanya wadda za a cewa gashi yana da wani personal abin nan ko wani wuri na musamman ko yana da wani matsayi ko wani kaza. A'a, bako idan ya zo a majalisi sai ya tambaya wane ne manzo sallallahu alaihi wasallam. Saboda mi? Saboda rashin ɗaukar kanshi, baya da girman kai, baya so ya bayyanar da kanshi ya kasance a ce gashi personal abin nan ga irin mu'amalar da yake da su. To kun ga daga cikin abin da ya kamata mu sani cewa cin abinci tare yana daga cikin abin da yake sa albarka ta sabka a cikin abinci. To nan shine Aisha matarsa take ba mu labari, take cewa manzo ya kasance yana cin abinci tare da wasu mutane su shidda daga cikin abokansa. Faja'a arabiyun, sai wani balarabin ƙauye ya zo. Shi bai san addini ba, bai san karantarwar addini ba, illa ya shigo birni ya tarar da an yi da'ira za a ci abinci. Fa akalahu bi luqmatayn, sai ya canye wannan abincin a cikin loma biyu. Abincin da mutum shidda suke ci ko mutum bakwai su ƙoshi, ga mutum ya zo daga ƙauye ya yi loma biyu, abinci ya mi ya ƙare. Kun san ko saboda mi abinci ya ƙare saboda loma biyu? Saboda bai ce bismillahi ba. Shi bai san ana cewa bismillahi ba, baya da wannan karatun, baya da wannan ilimi din. Da zuwan shi kawai sai ya kamfata ɗaya, kamfata biyu, sai ga abinci ya ƙare. Da shine faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah tsira da amincin Allah sabbata a gare shi ya ce, amma innahu, haƙiƙa yadda lamari yake, da shi wannan mutumin nan na ƙauye da ya zo, lausan ma da ya ambaci Allah, lakafakum, da wannan abincin ya ishe ku. Kun ga manzo sallallahu alaihi wasallam shi ya san abin da ya faru. Su suna ta mamaki, abincin gawa mu bakwai muke cin shi, kowa sai ya ƙoshi, amma yanzu gashi al'amari ya canza, gashi loma biyu ne aka yi, abinci ya ƙare. Manzo sallallahu alaihi wasallam sai yake an karar da su, yake ce musu, kun ga wannan bakon da ya zo, shi baya da ilimi, bai san idan za a ci abinci ba ana cewa bismillah. Don haka ta hanyar shi ne shi ɗan ya samu dama a lokacin da ya shiga ya ɗebo, sai shi ɗan ya ɗiba, ya sake koma sai ɗiba, sai abincin ya ƙare. Amma da ya haɗi, da ya ambaci sunan Allah, da shigowar shi ba zai sa abincin ya yi mi ba, ya ƙare. Saboda akwai nassi, akwai hadisin da manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa da amul isnaini kafi salasa, abincin da mutane biyu za su ci su ƙoshi, idan na uku ya shigo ya ci zai ishe ku. Mu rage guni, musulunci baya so mu zamanto masu guni. Ana so kowane lamari musulmi ya zamanto mai tausai, mai sassata, mai rangwame. Inda muke zama mu biyu, idan mun ga na uku ya zo, idan akwai da za a yi mu dan ba da balance za mu ya shigo. Abincin da muke ci mu biyu mu koshi, idan mun ga wani na uku ya zo wanda baya da, mu ce mai bismillah ya zo ya ci, illa albarka ce ake nema. Haka ke cewa abincin da mutum uku za su ci zai iya isar mutum huɗu. To kun ga wannan sai yake an karar da mu cewa wannan bawan Allah ko wannan mutum da ya zo daga ƙauye, da ya ce bismillahi, yadda abinci yake isa su a can baya, ko yanzu abincin zai ishe su. Sai abu na biyu yake cewa man taraka tasmiyata akala ma'ahu shaitan, duk wanda bai ce bismillahi ba a farkon cin abincinsa, to shaitan zai ci abinci tare da shi. Don haka idan kana so ka zamanto mai gidan shaiɗan, idan kana so ka zamanto mai yima shaiɗan masabki a wajen cin abinci, to ya kasance baka bismillah a wajen cin abincinka. Amma da zaran ka zo a wajen cin abinci, an ka abinci, shaiɗan zai gurguso. A lokacin da ya ga ka fara cin abincin nan baka ce bismillah ba, zai ce to alhamdulillah, yanzu kan ban da matsala, na samu wurin da zan ci abinci. Amma a lokacin da ka ambaci Allah, to wannan lokaci shaiɗan zai yi gudu, saboda shaiɗan baya so a ambaci Allah. Duk abin da zaka fara, kowane irin abu ne, idan ka ce bismillahi, to shaiɗan zai yi gudu ya bar wannan wurin.
Zai yi gudu yayi yamma sai ya kai ƙarshen duniya saboda kawai ya ji an ambaci Allah. Amma idan baka da wannan ɗabi'a ta cewa bismillahi, idan zaka fara aiki ka ce bismillahi, idan zaka fara arwalla ka ce bismillahi, idan zaka ci abinci bismillahi, duk abin da zaka yi ka ambaci Allah, to wannan ambaton Allah da kake yi yana nisantar da shedan a cikin ayyukanka gaba ɗaya. To nan shine yake cewa duk wanda baya cewa bismillahi a wajen fara cin abincinsa, to lalle ya tabbatar da cewa yana cin abinci ne tare da shedan. Rawa Muslim, Muslim ya ruwaito wannan hadisin an Jabirin bin Abdullah, an karbo daga Jabir dan Abdullah, annahu sami'a annabiyya sallallahu alaihi wasallam yaqul, shi Jabir ya ji manzon Allah tsira da amincin Allah sabbata a gare shi yana cewa idza dakhala ar-rajulu baitahu, idan mutum ya shigo a cikin gidansa, fa zakarallaha inda duhulihi, sai ya ambaci Allah a wajen shigowa gidansa, wa inda ta'amihi, kuma ya ambaci Allah a wajen cin abincinsa, qala shaytanu, sai shaydan ya ce, la mabita lakum, kai ku shaydannu ƴan uwana, yau kam babu wurin kwana, ba mu da loja, ba mu da masabki a nan, wala asha'a, sannan kuma babu abinci, babu dama yadda za mu samu mu ci abinci. Kaga kenan a lokacin da ka shigo a cikin gidanka, bayan ka yi sallama, ana so ka yi me? Ka ambaci Allah a wajen shigowa gidan. A lokacin da ka yi sallama ka ambaci Allah, to shi ɗin sai ce yau kan ba wajen kwana, ba zai kwana ba a cikin wannan gidan naka. Haka ma idan ka zo a wajen cin abinci, idan ka ambaci Allah a lokacin da zaka ci abinci, to shi ɗan ma yayi kuwa yake wa ƴan uwansa shi ɗan yake cewa to yau wannan gida kam babu dama, ba za mu samu wajen da za mu kwanta ba, sannan kuma ba za mu samu abincin da za mu ci ba a cikin wannan gida. Wa idza dakhala, amma fa idan mutum ya shigo a cikin gidansa, falam yazkurullaha, bai ambaci Allah ba, inda dukhulihi, a wajen shigarsa gidansa, qala shaytanu, sai shaydan ya ce ma ƴan uwansa, adaraktumul mubita, yau kan mun samu wajen kwana, yau wani ya shigo gida bai ambaci Allah ba, to don haka yau za mu kwana cikin gidan nan. Don haka shi duk inda ba ambaton Allah nan ne yake da dama, nan ne yake so ya samu wajen hutawa. Amma idan ana ambaton Allah a cikin gida, shedan baya zama. Haka manzo sallallahu alaihi wasallam yake ba da garanti ga magidata, ya kasa yake cewa su kasance a cikin kowane gida ana karatun suratul baqara. Yake cewa duk gidan da ake karatun suratul baqara a ciki, shedan yana gudu. Fa inna shaytana yanfiru min baitin ko yaqra'u fihi suratul baqara. Hakika shedan yana gudu, yana fita, yana barin gidan da ake karatun suratul baqara a ciki. Don haka idan kana so ka kori shedan daga cikin gidanka, ya kasance ko ta hanyar sauti ne ko kasa ake sawa ana karanta suratul baqara a cikin gida, shedan ba zai zauna a cikin wannan gida ba. Idan kuma ana karantawa ne ta baki, to welcome, wannan zai fi zama kora da nisanta a cikin gidan da ake wannan karatun. To don haka a lokacin da magidanci ya shigo a cikin gidan shi bai ambaci Allah ba, sai shedan ya ce ma ƴan uwansa shedannu, yau kam mun samu wajen kwana, mun samu masauki. Wa idza lam yazkurullaha inda ta'amihi, haka ma idan bai ambaci Allah ba a wajen cin abincinsa, qala adaraktumul mabita wal asha, yau kam mun samu wajen bacci kuma mun samu wajen cin abinci. Kaga ko duk gidan da aka ce shedan ya ci abinci a cikin gidan, ya samu wurin bacci, kaga babu me, babu alkhairi.